Gaya miki, akwai wanda na sani a harkar industry ɗin nan, zai tara 'yan mata ne under age, under 18, 17 haka, under age zai tara a cikin office din shi, ya cika su, ya dinga amfani da su, yana cin su, yana cin kuɗin su, yana cin su, yana cin kuɗin su. Ranan da kika zo kika gane halin su, dimo kin gane halin su, a lokacin da kika gane halin sa kika janye da bashi kuɗin nan da bashi gindin ki, kuma koran wulakanci, koran kare aka zai miki.
Gaskiyan magana, gaskiyan magana, yan fim ba Allah.
Allah mun gode. Muna roƙon ka ya Ubangiji, wannan rahama da girma da ka ba mu da falala da ka ba mu, ya rabbi samawati wal ard, Allah ka riƙe mana ita. Ya Ubangiji, ka riƙe mana. Da Nasiru Yusuf ya buɗe wannan takarar da ya samu, Allah ya sa ya zama alheri ga al'ummar Najeriya da Kano da jama'a gaba ɗaya.
Kai jama'a, 'yan Kannywood da gaske ba 'yan iska ba ne. Yawwa, da gaske ba 'yan iska ba ne. Yawwa, koyar da tarbiyya suke yi, ko wannan ma da ka gani koyarwa suke yi. Za ku ce wani wani wai 'yan iska ne. Duk wanda ya ƙara zuwa ya ce 'yan Kannywood suna rashin kunya ko suna ɓata tarbiyya, ƙarya yake yi. Wannan dai da kake gani, ai wannan gyara tarbiyya ne. Yawwa. Ha. Gyara tarbiyya kuke yi ko? Yawwa. Kashe wuta. Masu gyara tarbiyya. Allah ya rufa asiri. Kai jama'a, ka bar tara muku followers.
Yawwa, assalamu alaikum. Dan Allah ki ƙyale ni, ki ƙyale ni, wallahi sai na faɗa abin da yake raina. Ya za a yi abu kawai dan mutum ya faɗa gaskiya kawai a zo ana cewa za a kulle shi, za a kashe shi, za a yi a cinye shi ɗanye mana, a cinye shi ɗanye.
Za su faɗa cinye shi za su yi.
Ba zan faɗa ba, zan yi magana ba. A dalilin me yasa ba zan yi magana ba? Bari in gaya miki, akwai wanda na sani a harkar industry ɗin nan, zai tara 'yan mata ne under age, under 18, 17 haka, under age zai tara a cikin office din shi, ya cika su, ya dinga amfani da su, yana cin su, yana cin kuɗin su, yana cin su, yana cin kuɗin su. Ranan da kika zo kika gane halin su, dimo kin gane halin sa, a lokacin da kika gane halin sa kika janye da bashi kuɗin nan da bashi gindin ki, kuma koran wulakanci, koran kare aka zai miki. Haka zai tara su a cikin ofis. Wallahi ina gaya miki, zai tara su a cikin ofis, ya ajiye su a cikin ofis ɗinsu suna kwana. Ba ci yake ba su, sai dai ma ya ci nasu, sai dai ma ya ci nasu, ya ci su, ya ci kuɗin su. Sannan kuma bayan hakan ga menene ma ni ne mai sunan shi da zan ce ga baƙin ciki. Idan aiki ya tashi a wani wajen ana bukatan yara, ba fa yaran nan fa za su ba waɗanda yake wahalar da su nan ba fa su shi ba fa su zai kira ba, wasu ne daban zai je ya kirawo, yana ce musu ga aiki ya zo, za a biya ku kaza, me percentage ina? Yawwa, ko ki bashi kuɗi ko ki bashi gindi. So aka industry ɗin nan dai sai a hankali. Idan kana da sa'a ko kuma kana da godfather nagari nagari mai tsoron Allah, to shine za ku zauna da shi lamin lafiya, har ki zo ki zama wani abun a rayuwa, ki zo ki taimaka masa. Amma mafi yawa 'yan kantawaye su suka fi yawa a harkar industry. Za ka ga wani gashi nan babba, an san shi fuskansa, an san shi tabbas, amma macuci ne, a zalumi ne. Kuma idan wani abin ya tashi ya zo shi ya gama abin da zai yi miki, ko kuma misali ya dinga neman request a wajenki, kika kiki bashi, ya nema kika kiki bashi, ya nema kika kiki bashi, to zai koma siya min kaza, siya min kaza. Idan kuma ba kya yi, tuni yanzu zai nema wani sharin da zai laƙaɗa miki, zai nema wani sharin da zai laƙaɗa miki, ko kuma ya haɗa miki wani bam ɗin, ya miki koran wulakanci, ya miki koran wulakanci, ya miki wulakanci iya san ransa, ya ɓata miki suna. Sannan kuma idan aka je wani location din aka kirawo shi aiki, idan har yana da lambar director nan, zai kirawo shi a waya ya ce korewa ce a abin nan ɗin nan, kore ta, kore ta. Shi kuma idan director mai hankali ne, in ya san halinsa shi kenan, bai san halin shi kuma haka zai kore ta. To me amfaninsa? Me amfaninsa dan ya faɗa gaskiya? Dan ya faɗa gaskiya kawai sai a zo ana za a cinye shi ɗanye. Kun jima ba ku cinye shi ba, ba gaskiya aka faɗa ba.
Ko na yi ƙarya? Ba gaskiya aka faɗa ba? Nawa aka yi haka? Wasu ma gashi nan kuɗin su za su bayar su ce a yi musu kaza, za a cinye kuɗin, a raina musu wayo, a zo a yi musu bidiyo sin ɗaya sin biyu a nuna musu, shikenan ƙarshe kuma a ce ya gogo. Nawa aka yi haka? Kan tawaye nawa aka yi haka? Industry sai ka samu nagari mai tsoron Allah. Wallahi sai ka samu nagari mai tsoron Allah. Ai gaskiya ce kuma za a faɗe ta. Yawa kun jima ba ku cinye Amdaz ɗin ba wallahi. Ni ba zan kirawo suna ba, ki bari, ni ba zan kirawo suna ba, amma wanda nike yi da shi ya san kansa. Kuma duk wanda suka ji wannan maganan da na yi suka san halayyan wanda sun mutanen da dai muke ta sun san, an san da waye nike yi, an san da waye nike yi. Ga abun nan kai, Allah ya rufa asiri, Allah ya shirye mu da. Amma dai addu'an da zan yi dai, Allah ya sa dai a gama da duniya lafiya. Idan ba a shirye, in ba shiryu an koma ga Allah ba, wallahi mutuwan mutum wallahi ba zai masa da daɗi ba. Ai gaskiya ce, kun jima ba kun ikon Allah.
Sako daga al'ummar jihar Kano, ba ma goyon cin hanci, ba ma goyon bayan cin hanci. Portfolio Local Government, Kano State, al'ummar jihar Kano ba su yadda da cin hanci ba. Abba muka zaɓa, Abba muke so, shi muke son a tabbatar mana. Eh, Kano sai Abba. Portfolio Local Government ga mu nan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Abba muka zaɓa, shi muke son a tabbatar mana. Ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa haramun ne. Eh, gashi nan Portfolio Local Government, jama'a, gashi nan. Wannan haka yake, kuna gani, ba ma goyon bayan zalunci. Portfolio Local Government jihar Kano, Abba suka zaɓa.
Abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi ya kawo yadda za a yi a gyara wannan matsaloli. Amma wasu malamai sun fara hawa mumbari a wajen da suke karatuttukansu, suna ɗaukar magana suna so su mai da ita issue faɗan abin da ya shafe su. Ba huruminku ba ne, ba abin da ya shafe ku ba ne. Ku je ku ji abin da yake gabanku na harkokinku tsakaninku na aƙidu da bambance-bambancenku na addini. Wannan ɓangare ne na harkar sana'armu da muke ta fim. Mu 'yan fim ne, ba ma da na sani ko ba mu ce ba 'yan fim ba ne, kuma mu ya jefa da waɗannan kalmomi. Don Allah, don Annabi, malaman nan ku fitar da bakinku. Domin abin da ya sa muka faɗa, hukuma ta shaida, yaranmu sun fara hasala, muna tattare su, sun fara fita daga cikin control ɗinmu. Idan wani malami ya fita wata magana, wasu yara suka yi masa raddi, to al'umma da hukuma.
Yaran ku sun fara hasala. Allah ya tsine wa yaran naku da suka hasala. Na rantse da Allah duk ku basu ba hasala ba, duk sun ci durin uwa su, mu daidai da su muke. Ku sako su mana. Ai muna nan muna, ku kanku ba yadda za ku yi da mu ballantana yaran ku. Ku kanku ba yadda za ku yi da mu ballantana yaran ku. Ku sako su. Saboda mutum ya fito ya faɗi gaskiya. Gaskiya na matsayinta na gaskiya, haka ba wanda ya isa ya halatta mana haramun. Haram na matsayin shi na haram, halak na matsayin shi na halak. Abinda Amdaz ya fito ya faɗa ba jam'iyya muku ba. Cewa yayi Malam Daurawa ne ya ce ku faɗa mana menene matsalar ku saboda a kawo gyara cikin ayyukan da kuke. Ya ce ga irin matsalar da muke facing a industry. Ƙarya yayi? Kai in aka baka Alkur'ani zaka iya rantsewa da Alkur'ani mai girma, ka rantse da sunan Allah ɗari ba ɗaya cewa industry ba a kawalci? Zaka iya rantsuwa da Alkur'ani cewa industry babu yan luwaɗin? Zaka iya rantsuwa da Alkur'ani cewa babu yan lesbian mata? Ƙarya kake, ka san akwai. Ina respecting ɗinka ba don kowa ba saboda ɗan uwanka Naziru mutumin kirki ne. Ko laifi ne ko abu ne a TikTok wanda ba daidai ba, yana iya kira na a waya ya min nasiha kuma ina ji. Wannan ya tabbatar min masoyina ne. So banda ka ci wannan darajar, billahi lazi, kuma normally ma kai duk wanda ya san ka ma Musbahu ya san kai mutumin kirki ne. Duk wannan maganar da kake cewa ana zarge-zarge, babu uban da ya isa industry ya zarge ka kawalci ko luwaɗi ko kuma wani abin da ya danganci shaye-shaye. Duk wanda ke industry ya san wane ne kai, ba wanda ya sai zarge ka akan irin wannan, saboda ka siffanta kanka da mutanen kirki. Amma tsinannin da ake magana akan suna nan suna gefe sun yi shiru sun sani. Yawwa, sun yi shiru sun sani. Maganar da kake malamai su cire bakin su, irin wannan matsala kuka dinga jefa mana a siyasa na nuna haƙida na banza, mutum ya fito wai malamin addini ba zai fito a mumbarin addini yayi maganar siyasa ba.
Haka jahilai suke fitowa suke ta samu muke zaɓen tsinannu suna wahalar da mu. Inda bari kuka yi malaman suna zama suna fahimtar da mu a addinance ga irin mutanen da Allah ya ce ku zaɓa zai zama muku shugaba mai adalci, ga siffofin shi. Da mun dinga bi muna zaɓen mutanen da ko babu komai za su rinka kwatanta mana adalci, saboda akwai siffofin da malamanmu na addini suka gani tattare da su wanda za a ba da yaƙinin cewa za su kwatanta mana adalci. Ya malamai ba za su fito su yi magana ba? Amdaz ya ba wa addinin musulunci gudunmawa, ko babu komai waɗanda suke so su tura 'ya'yansu ko su bar 'ya'yansu shiga harkar fim, a yanzu an fargar da su cewa ga irin abubuwan da ake aikatawa. Ko shiga fim yarinya za ta yi, in ya zama mata dole cikin kaddarar rayuwarta ne ta yi fim, tana iya shiga ta sigar da ba za ta fada cikin wannan masifa ba inda ba ta san ana yi ba. Wannan maganar da kake muna ganin mutuncinka, yawwa, kuma baka taɓa wani magana na banza a social media da za mu ce za mu zage ka ba. Wannan raddin ma mun maka cikin respect ne da mutuntawa, saboda kai mutumin kirki ne, muna da yaƙini a kanka. Yawwa, baka taɓa fitowa kai wata magana ta kuskure irin wannan ba. Amdaz kuma muna tare da shi 100%. Ba mu ce duk industry ba mutanen kirki ba. Akwai mutanen kirki da mun san suna taimakon al'umma a bayan fage, irin su Aisha Humaira, su Hadiza Gabon, muna da yaƙini a kansu cewa suna taimako 100%, musamman Aisha Humaira, saboda ni turu ni ta taimaki mutane, ina respecting ɗinta. Ba ta fitowa ta faɗa kuma ba ta akwai su. Ba mu ci a industry ku ba mutanen kirki ba, amma tsinannu sun fi yawa, 'ya'yan haramu an faɗa din.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta faru an ce mu karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi tallahi na rantse da girman Allah, in dai Kano ta rasa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kano ta tafka asarar da ba ni ba na jin an taɓa yin ta. Na rantse da girman Allah, a ɓangaren shugabanci in dai aka rasa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, wallahi an tafka asara. Amma ina kira ga 'yan uwanmu 'yan Kwankwasiya, mu kwantar da hankali, mu ci gaba da addu'a da istighfari. Akwai nasara, saboda ita kotun ƙarshe tana iya kora duk wannan ƙarar da aka yi, da ta farkon da ta biyun duk za ta kora, ita kuma ta tabbatar da nasarar wannan. Mu ci gaba da istighfari kuma mu ci gaba da addu'a khairan insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar Kanawa baki ɗaya da ma duka jama'a da take a cikin duniya da kuma mutanen mu 'yan Kwankwasiya. To na tashi na ga kira raka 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 raka. Ke Murja, baki san yau ne aka yi shari'an Abba Gida Gida ba? To ba Abba Gida Gida aka ba ba, an ƙara kwacewa a hannun Abba Gida Gida. Calm down mana, ba dan Allah ba ku da tawakkali. Shin a cikin waɗanda suka tashi hankalinsu a cewar ba Abba Gida Gida aka ba ba, ba wanda yake da iyaye yana kan jin daɗin iyayensu, iyayen suka faɗi suka mutu? Ba wanda yake da mata da ta faɗi ta mutu? Ba wanda yake da ƴaƴa da suka faɗi suka mutu? Menene kuma abin tada hankali? Menene abin karaya? Haba da Allah, ai zarumi a fagen daga da ya gudu gwara a kada shi. Ai hajiya, a wannan lokacin billahi lazi da ka gudu gwara a ce faɗuwa kai a filin daga. Ai har abada mutum mai rauni, mai karyayyen zuciya baya zama gwani, baya riƙe jarumta. Billahi lazi ko ta gidansa ce. Kuna ƴaƴa maza, wallahi kun ban mamaki. Kuma a kiran da na samu akan Abba Gida Gida, ko wai ya an ƙwace gwamnatin a wani kotu kaza har da taron miliyan 1 kaza kaza, abinda zai baka mamaki duk maza ne. Haba da Allah, ai ni wallahi tallahi bari ku jin gaya muku, ni fa da nake cewa Murjanatu Ibrahim jan wuya sai wanki, wallahi Allah sai yanzu na ƙara yadda karaya in karaya in karaya. Abinda na san cewa ba saban Allah ne ba, akan shi zan karaya. Abinda na san cewa ba wani na zalunta ba, ba wani na cutar ba, akan sa zan karaya. Wallahi tallahi kun ban mamaki da karayar da kuka yi yanzu. Ai daga gudu, billahi lazi gwara aka da kai a filin daga, a ce wani ba guduwa ya ba, kashe shi akai a filin daga, an kai shi kasa. Wallahi ko banza sai ka ciri tutar ka ta jarumta. Amma gaba ɗaya jama'a, kira da kada ka tawakkali. Babu babbar nasara da kowane ɗan adam ya yi ta a cikin mu, mu da muke a nan kaza kaza da ka zo a musulmi, ka san cewa akwai kadara mai kyau, akwai mara kyau, sannan kuma cewa ka san akwai samu, akwai kuma rashi. A koyaushe Allah zai iya jarabtar bawan ni kun sa ina shagewa. Wallahi tallahi zancen nan da nake muku, ni ina cikin farin ciki na. Kuma abin da nake so dukkan wani magoyan bayan Abba Gida Gida da al'ummar Kano su sani, su kwantar da hankalinsu akan wannan abin. Wannan fa shine na biyu. Babu yanda Allah subhanahu wata'ala baya hukuncinsa. Za a iya zuwa na uku, duk suna murna suna kaza. In Allah ya so sai ku ji an ce Abba Gida Gidan an ba shi kujerarsa. Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai yi tawakkali ya tashi ya tawakkali ya gode wa Allah. Babu abin da Allah baya iya yi. Misalin da zan yi muku yanzu, Akwai wa'anda kuka sani da yawa, an zo za a yi aure, ana yau gobe ɗaurin auren fa a fasa aure, ko kuma ranar auren a fasa auren a bawa wani. To kaɗan daga cikin ikon Allah, sai wannan abun, wannan ƙaramin al'amari ne a gurin Ubangiji. Kai, in karkare muku gabaki ɗaya, ranka ma yanzu yanzu zaka, yanzu ni Murja da nake bidiyon nan a yanzu minti 1 ko sakan 30 zan iya shaƙewa ina cikin bidiyon na faɗi na mutu. Shikenan fa, babu wani abu sabo a gurin Ubangiji, kuma babu wani abin da Allah baya iya yin sa. Kuma sannan dukkan musulmi mumini ya san tawakali a cikin zuciyarsa. Har idan muka kasance ba mu da tawakali a cikin zuciyarmu ko ba ma ɗaukar kaddara mai kyau da mara kyau, to tabbas musuluncin yana da rauni a cikin zuciya. Don haka Allah Ubangiji ya shige mana gaba, shi muka sa, kuma Allah shi ne gatanmu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a waccan shari'ar da aka yi tabbas na ji zuciyata babu daɗi, amma a wannan da na sa wa zuciyata komai ya faru daga Allah ne, babu abin da na ji. Ko da aka ga tare, to sai me, a je kotun gaba. Muna nan addu'a muke ta gaya Ubangiji, ta yiwu a gaba ya karɓi tuban mu, kuma Allah Ubangiji ya dubi zuciyoyin mu ba da zalunci ba ko wani abu. Allah Ubangiji ya karɓi addu'an mu. Dan Allah dan Annabi a ci gaba da gashi suya sai ranar sallah. Addu'an nan dai da aka saba ita ce za a yi ta ci gaba da yin ta. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah kuma ya sa mana sanyi da salama a cikin zuciyarmu. Allah ka yayyafa wannan masifa da ta tinkare mu ruwan sanyi. Allah ya samu dace. Idan kasuwanci zaka je ka zauna a gida kake ta wani dala, tashi ka shirya ka tafi kasuwancinka. Da masu zuwa uzurrukan su sun zauna a cikin gida su ba za su iya tafi, dala ku tashi ku je ku tafi uzurrukan ku. Allah shine mai komai, Allah shine mai yi, Allah yana iya zartar da hukunci inda ba a yi tunanin zai yi hukuncin sa ba. Allah shine mai komai. Alhaji, ka duba unguwarku ka gani guragu nawa kake gani amma kai kake da kafa. Ka duba yankin ku ka gani makafi nawa kuke gani amma kai kana gani da idonka. Ka duba rayuwar ka gani wane ne ka san shi babban attajirin mutum yake da kuɗi, cikakkun kuɗi, yau ka duba baya da ko sisi a jikinsa. Wa kake gani wannan mugun talaka, talakan asalin talaka, yau ka duba ka gani a ƙofar gidansa ake layi ake neman na abinci. Duk wannan ba ikon Allah ba ne ba? Sai a wannan ne za ku cire rai da ikon Allah, har wasu za su zauna su ta bige-bigen waya suna sa wa kansu tashin hankali da wani abubuwan rayuwa. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bye mutane.